Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matan Uba kashi na 14. Zama ta yi tare da kallon yadda ya ɗau sandwich ɗaya ya kai baki yana kallon yaran, ido ya lumshe, don haka da sauri ta waro ido, ta zata ko bai mishi ba ne. Ido ya buɗe tare da sauke ajiyar zuciya yana kiran yaran da hannu cikin sauri halamun su taho. Kamar kwa masu jira, da sauri suka miƙe har suna ɗan haɗa ƙafa kafaɗa. Murmushi ta yi tare da zuba ma kowa tana tura mishi. Tsit kake ji daga uban har tsagerin 'ya'yan an duƙufa ana aika da'amu ba ƙaƙƙautawa. Wa ya ga su uncle? Ɗan hakkin da ka raina an ce wai shi ke tsokane maka ido. Ruwa ta ɗebo a roba kamar yadda ta ga Umma na yi in Abba ya sa hannu a abinci tare liquid soap ta miƙo wa uncle tana murmushi. Hannu ya suɗe yana kaɗa kai. Bravo, bravo alaiki Farida. Barika alaiki Farida. Baki ta washe tare da tatsa mishi liquid soap ɗin. Ya wanke hannu yana kallon yaran masu kokawa da ƙasusuwa. Dariya suka sa bayan Nas ya yi musu wani tsurkun suna kallon Farida da ta fara kwashe plate na gaban uncle ta nufi kicin. Da fara'a ya kallo su, duk a zaton shi abincin ne ya kwashe su, hala yayi daɗi. Kai Nas ya kaɗa lokacin da yake yagar cinyar kaza. Nas ba faɗin. Duk kallon Nas ɗin suka yi, jin a yau har ya sauya wa abban suna zuwa daddy cikin santi. Don haka tuni suka kece da dariya har da ƙyaƙyatawa. Dariyarsu ne ya fito da ita, da mamakin ta har uncle ɗin suke dariya. Yana kaɗa har da basu hannu suka tafa. Murmushi take tare da zuba uncle ɗin ido. Ba ƙaramin kyau ya yi mata da dariyar tashi ba. A ɗan zamanta na sati ta fuskanci yana da kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da yaran shi, don matuƙa yana ji da su tamkar tsoka ɗaya cikin miya. Wani sa'in sai ta ga kamar ma ya mai da su abokan shi cikin aminci. Ita ma za su raɓa ta, ita ma ta zama family, kowa ya so ta kamar yadda suke son junansu. Kar ki damu, ki ta yin yadda Umma ta ce, za su so ki. Murmushi ta yi tare da kaɗa kai, jin zancen zuciyarta ta ƙarasa gare su. Murmushi uncle ɗin ya dawo yi ganin Farida. A hankali kowa ya tsagaita tashi suka ci gaba da abin da suke. Ba laifi don ta samu sassaucin hararar da suke mata da kallon tsana. Abu ɗaya ne dai har yau sun kasa karɓa, shine matsayinta na step mother. Don kuwa ko a gabanta ɗaya ya tuna wa saura, yanzu za su fara yatsune fuska suna kiran no way. Abu ɗaya ta fara fuskanta shine shegen cin da su sai fuska ko suka koya har da na ƙeta a kwana 2 kawai. Yanzu za ta gama abinci sai ana cikin ci su riga kowa cinyewa, sai su hau faɗin a ƙara. A ɗaukin girkin take, don haka tashi ta ƙara wani bai bata matsala, haka za su cinye tas. Murna take a yau Lahadi, gobe za ta fara halartar makaranta, don uncle ya bata uniform, sun siyo school bag da duk abin buƙatar ta, don haka gobe sai bin su Saifu. Kowa yana kallo, amma ita da Sultana suna kicin sai a gigin fere dankali take mai yawa tana zubawa a ruwa. Sai da safe ta yi musu ganin 8 har ta gota bata kwanta ba. Duk da kallo suka bi ta har ta kule, kowa na ayyana abu cikin ransa. Ƙofa aka buga mata lokacin da take ƙoƙarin kwanciyar. Tashi ta yi don jin bugun kamar na Sultana. Buɗewa ta ita ce kuwa riƙe da ƙaramin filo ta sanya da kayan filanta, sanye da kayan bacci. Murmushi ta yi mata tare da faɗin, "Can I stay with you tonight?" Waje ta bata ganin yadda take langaɓe mata kai halamun roƙo. Da kwaɗon guntunta ta shige tana murnar yau da kwaɗon gudunta ta shige tana murnar yau za ta kwana tare da Farida. Ajiyar zuciya ta yi tare da "Thank God da na iya haɗa yaran baturen nan da iya yin 'yan gidan nan ya bar ni a baya. Da na iya yaren baturen nan da iya yin 'yan gidan nan ya bar ni a baya." Ƙofa ta rufe tare da juyawa tana ƙaƙalo murmushi. Da gani ita Sultana fira ta zo, ita kam ɗaukin tashi da wuri ya sa sai bacci ke fusgarta, amma tana biye wa Sultana da sai zuba take mata kamar kanya. Can dai wajejen 9 da wani abun ta ja bargo Tare da ce ma Farida good night. Ranar ce ta farko da suka fara haɗa kwana ita Sultana, don haka tun asuba da tashi sallah ita ma ta tashi tana binta. Kicin suka wuce suna idarwa, ko komawa ba su yi ba. Dan da ɗan kwarafniyar Sultana ya ja hankalin uncle wanda suka dawo a masallaci ya tsaya, su kam su Saifu bacci fal ida suka wuce ɗaki. Yankan chips ya samu suna yi, suna a gaban sink suna dariya a tsaye, yayin da ta bawa Sultana kujera ta hau ta tsaya ita ma, hannunta na cikin ruwan dankalin. Hannu ya harɗe tare da jingina yana kallon su. Kayan bacci ke a jikinta na riga da wando cotton fari mai mitsi-mitsin fulawa jajaye, wandon da kaɗan ya wuce gwiwa, yayin da hannun rigar yake mai tattara da jan zare kamar shimi har da su breast cup. Dan daɗin aiki, zanin da ta ɗauro ta cire gefe tare da cire ƙaramin gyalenta ta ci ɗamara da shi, ta bar gashin haka, don haka daga inda yake yana iya kallo tumun ɗaurin da ta yi wa gashin da ribon fari. Murmushi ya yi musu, ganin Sultana na ɗan yarfa mata ruwan dankali tana kautar da fuska suna dariya. Ilahirin surarta ya fara ƙarewa kallo, kusan da kaɗan ta fi Saifu tsayi da ɗan kaurin jiki. A zahiri surar girma ta bayyanar mata, don tuni ta fara cika mai fusgar hankali irin na cikakkun mata. Ajiyar zuciya yayi tare da saurin juyawa ya bar ƙofar, ganin tunani ya fara kai shi wani gurin, don haka sai ya bar su nan. French toast da chips ta haɗa musu cikin nutsuwa don ta rage aiki jiya, ganin kullum ci ake sha, don haka yau sai ta dama musu tapioca na cikin gararta ruwa-ruwa ta sha madara. Da sannu kowa cikin lunch box nashi ta sanya mishi French toast da chips ɗin da ɗan ketchup, sai tapioca a cikin dogon bottle ɗin masu kama da ƙaramin flask na yara, ta rufe su kamar jikunkuna. A gaggauce ta yi wa Sultana wanka, ta buga ɗakin su Saifu ita ma ta shiga kamun ta ɗauko gogaggun kayan su ta ajiye. Make-up daidai dai ta musu, ba wani jan baki, sai powder kawai da wet lips. Komai iri guda har style na gashin spiking a tsakiyar kai. Jin hayaniyar 'yan gidan halamun sun fara fitowa yasa ta kamo hannun Sultana suka fito. Suk suke sawa a falo, duk da kallo suka bi su ganin tana musu hi. Yaƙe kawai suka mata, kowa ya ci gaba da sabgar gaban shi. Dining ta wuce tare da zuba ma kowa chips nashi a plate da ketchup a gefe da kwai soyayye tare da tapioca a cup. Corridor take kallo ganin har yanzu uncle bai fito ba, gaba ɗaya ta ƙagu ta ga an gama ta isa makaranta. Har hanyar ta sa wa ido jin buɗe ƙofar shi, turaren shi ne ya fara bayyanar da shi a gare su, yana ɗaura link na hannun shi. Matuƙa ya mata kyau yau a cikin dogayen kaya farare, har ya fi na ranar Juma'a kasantuwar shi ma'abocin ƙananan kaya. "Sorry guys," kai duke yake faɗi riƙe da breakfast nashi a gefen hannu. Murmushi ta yi tare da ƙoƙarin jan kujera ta zauna. "Bismillah," ya faɗa yana gyara ɗayan ɓangaren link ɗin. "Good morning, Daddy." Murmushi yayi jin sunan da suka ƙaƙƙaba mishi. Hannu ya kai tare da riƙo kumatunta yana faɗin, "Morning, sweetheart." "Ina kwana, uncle?" Kai ya ɗago tare da amsawa yana kallonta. Ta yi shar cikin uniform ɗin, sun mata caras kamar an auna ta, ba wai kallo kawai ba. Farida murmushi ta yi tana zama. "Na'am, ina kwana." Zama yayi yana ɗan basar da kallonta tare da amsawa, ganin yadda yaran suka sa musu ido ƙir. Murmushi ya yi musu, don haka sai kowa ya ci gaba da ci kawai. Bayan kowa ya gama, ta sako hijab nasu iya ɗan ƙirji rataye da jaka, sai ta nufi kicin tare da ɗebo lunch box ɗinsu. Ga lala suke kallon ta, barin ma uncle da ya ji wani bambara kwai har da shi ya tafi da nashi ofis ko zai ji yunwa. Dariya Nas ya saka, don haka sauran ma sai suka fara har uncle ɗin, ganin Daddy ma ya zama ɗan makaranta. Yaƙe ta hau musu, amma ji take tamkar ta sa kuka don ganin ita a dole ta yi gwaninta. Kai uncle ya kaɗa, shi yasa yake ganin yarintarta, in ban da haka ina shi ina lunch box a ofis. Shi kam sai cewa ya wuce wannan level ɗin, ai sai ɗan primary ko nursery, ba shi ɗan JSS 1 ba zai shiga 2. Ta ji daɗi da Amjad ya karɓa ba musu, ita kam dama Sultana murna take don kullum tana ganin kowa da lunch box nashi. Ita sai dai in an tashi breaks je shop ita da su Saifu. Har a mota dariya suke, sai dai da mamakin su da za ta fito da su ta fito har mota. Sun hau hanya, uncle ɗin ya fuskanci yaƙe kawai take musu, don haka a hankali ya sau karatun Ƙur'ani wanda yake sa yaran shiru don dole. Har suka zo makaranta kanta na bisa hanya.
Kowa ya fita har Sultana, don haka ita ce ƙarshe. Duk lunchbox ɗin uku ta ɗauka har nata tare da barin na uncle a motar za ta fita. Farida juyowa ta yi fuska a sake tare da kallon shi. Na'am uncle. Kin gane ina zaki nufa ko? Kin gane ina zaki nufa ko? Kai ta kaɗa tare da yin ƙasa da kai tana murmushi. Zan bi su Saifu. Kai shi ma ya kaɗa yana ɗan murmushi, hannun shi bisa sitiyari. Fita za ta sake ya sake faɗin Farida. Zama ta yi tana duban shi, don haka sai ya ciro kuɗi tare da miƙa mata. Gashi in za ku shop. Don su Saifu total ake mun every month kan na kamin na saki ciki. Kan nawa kamin na saki ciki. Murmushi ta yi tare da kaɗa kai. Ba na son musu. Baki sake ta karɓa ganin yadda ya tsare ta. Na gode. Ofis ya wuce yana murmushin abin da Farida ta yi. Aƙalla ko ba komai ya san da abin dariyarta yaran shi da sannu za su sake su amshe ta a matsayin uwa a gabatin da har ta kan sa su yi dariya. Fakin yayi yana ƙoƙarin fita ya hango jakar lunchbox nashi da ta ajiye. Kai ya girgiza tare da fita. Ya san yau in dai ya ɗau lunchbox har ofis sai ya gaji da tsiyagun Nasir, don haka ƙofar ya rufe. Yau dai kusan tare suka zo da Nasir. Bayan sun zauna yake mishi wai na 'yar mitsila Fido daughter. Dariya suka sa tare da tafawa. Yau ana makaranta an shiga SS1. Kai ya jinjina yana dariya, lallai ka tsinci dami fa a kale mutumina. Auren yana ban sha'awa na yarinya da tsohon saurayi. Dariya uncle ɗin ya sa yana kaɗa kai. Baka da dama Nasir. Ana fira ana aiki. Galibi da ɗabi'ar Farida ne har suka tashi break. Kofi fa yau ba inda zai kai ni. Dan sosai nake jin yunwa, bari na yi oda. Murmushi uncle ɗin yayi dan tunawa da tsarabar Farida. Ka san me? Kai Nasir ya kaɗa. Ranar fa Farida ta sa muka ji lunch box har ina mamakin me za a yi da shi, sai dai na yi shiru. Yau kawai mun gama break sai ga ta da lunch box, wai ga nawa ko zan ji yunwa ji kamar ɗan primary. Dariyar ƙeta ya fara mishi tukunne ya fara faɗin kaga ɗan gatan yar mitsila a tarairayi yaranka a tarairaye ka. Kai ya kaɗa jin tsiyar Nasir, amma ka san me? Kai Nasir ɗin ya girgiza, yar mitsila fa ta ba da mamaki fa. Zama ya gyara jin fara zuwa gurin. Na me fa? Kai ya jinjina, Allah nake faɗa maka ta bani mamaki a ranar farko da na ci girkinta har yau ɗin nan da sabon salo na daban duk ta iya a fagen girki. Ido Alhaji Nasir ya zaro, a kai haba, kai ya kaɗa fiye da zatanka, cike da zolaya ya ce, to karfa mu je kallon kitse muke wa rogo, yar mutsila ta san komai fa. Kai ya girgiza yana faɗin, kai haba, bar wannan wajen. Dariya ya sa tare da faɗin, a'a, to a ɗauko min girkin yar mutsila na taɓa. Kallon shi yake da mamaki, wai da kana nufin na shigo da jakar lunchbox? Kai ya girgiza, ina yanzu sai a mana dariya. Tashi Alhaji Nasir ɗin yayi, to kawo ni na ɗauko. Muke shigo da oda ma mene a ciki? Kai, anya ni ma ba zan ɗau wata 'yar cikul ɗin ba, ni ma ta mayar ni yaro. Dariya suka sa, lallai Alhaji Nasir akwai shaƙi. Haka ya bashi mukulli ya je mota ya kinkimo jakar lunchbox har ofis nasu. Bismillahi. Budewa ya fara ɗaya bayan ɗaya yana kallon shi. Dariya ya sa ganin abin ciki, sai dai ya yi mishi kyau a ido. Don haka sai ya ɗau French toast ya gutsura yana ƙoƙarin zuba tapioca. Kai lalle ne. Aƙalla ta yi maganin yunwa. Murmushi yayi yana kurɓar kofi shi dai. To shi wannan biredin da me ta yi shi? Allah ya min daɗi. Kallon shi yayi lokacin da yake jujjuya French toast ɗin hannun shi. Biredi kuma? Kai ya kaɗa mishi don bakin shi ya cika da tauna. Tashi yayi tare da zuwa ga tebul ɗin Alhaji Nasir ɗin yana leƙa abin. Ka ɗau ɗaya ka ji yayi daɗi fa. Ka ɗau ɗaya ka ji yayi daɗi fa. Ɗauka yayi ya ci ɗaya. A hankali ya janyo kujera ya zauna cin me duka. Iya dariya Nasir ya shata. Lalle ‘yar mitsila ta iya kiwo. Ita kam kamun ta samu su Saifu har sun shige cikin taron 'yan assembly, don haka ita ma sai ta bi sahu tana karantar tsari da yanayin makarantar ta masu hannu da shuni. Kowa ka gani kwas da shi ɗan gayu. Iya dubanta. Bata ga su Saifu ba sai Sultana da ta yi mata bai bai ta tafi class, don haka a matsayinta na sabuwar zuwa sai ta tsaya inda za ta dosa. Juyawa ta yi sai ga nan wata kusan Za su yi sa'annin juna da ita, tana takun 'yan gayu da iya yi, da ɗan fara'ar ta tattare ta da tambayar ina za ta dosa, musamman da kayan hannunta. Kallon banza ta mata tana yatsuna tare da wucewa ba ko magana. Juyawa ta tana kallon yadda take tafiya kamar ba za ta taka ƙasa ba. Harara ta doka mata tare da faɗin, "Ji ƙafa kamar ta agwagi dalla." Cak yarinyar ta ja ta tsaya tare da juyowa, kai Faridan ta ɗauke tare da haɗe rai ganin tana tahowa. Daga sama har ƙasa ta ƙarewa Faridan kallo, tabbas ba ta da makusa ta fuskar sigarta da tsayuwarta. Kallonta ta yi ganin yadda take ƙare mata kallo tana taunar cingam, sai ta ɗauke kai. Murmushi yarinyar ta ga ta yi da mamakinta. Kan ta farga ta miƙo mata hannu tare da faɗin, "Friends." A taƙaice ta kalle ta, kyakkyawa ce daga gani, 'yar masu kuɗi ce, sai dai ita sam ba ta yi mata ba, balle har ta yi ƙawance da ita. Kai ta ɗauke tare da ƙin kulata, ta san Umma ta sha faɗa musu shashasha ce mai taunar cingom a titi ko karuwa, don haka bata ga abin ƙawance a nan ba. Allah kiyaye ne ƙawance da mai cin cingom a titi. Dariya yarinyar ta sa tare da cire cingom ɗin ta hullar tare da faɗin, "Ok fine, ki ta tsayuwa, na fasa nunawa." Juyawa ta yi ganin da gaske tafiya za ta yi, ga duk an watse, ya sa ta tsayar ta, "To raka ni dan Allah." Juyowa ta yi tana murmushi kamin ta karɓi wani kayan suka tafi, duk sai ta ji bata kyauta ba da ta ce mata mai kafar agwagwa, don haka a hankali ta ce mata, "Sorry." Kallonta ta yi da halamun mai sauƙin kai ce, ba yadda ta yi tsammani ba, sai dai ta shafe ta a rawar kai. Murmushi ta yi mata tare da faɗin, "It is ok." Ajin da za ta tambaye ta da mamakin ta, sai ta ji ajin su ɗaya ma ashe. Kamun zuwa break duk ta gama karantar halin wacce ta kira kanta da Laila, don haka sai ta yarda suka kulla ƙawance, don daga gani za ta yi sauƙin lamura. Ita kwa Laila kawai Farida mata ta yi don tana son mutum marar ɗaukar raini. Sultana ta hango da halamun neman ta take, don haka da sauri ta ƙarasa tare da taryarta inda za ta samu Saifu ta kai su ita da Laila, don haka har cikin abokan shi ta je tare da miƙa mishi nashi ta kauce. Wace ce Saif? Yana hura hanci ya ce, "Wai ita step mom namu ne, wai fa." Dariya abokan suka sa tare da sake kallon Farida. Kai, amma an cuci step mom, kalle ta fa, na fi ta tsayi, kuma ma 'yar sakandare. Kwafa Saifu yayi don jin an zo wajen, ko shi ya masifar raina girman Farida a matsayin step moms, balle kuma in ya tuna aƙidarsu ta tsanar duk wata wacce ta amsa sunan step moms, barin ma a ce tasu, don su fa an sha su ne sun warke. Wow! French toast safe. Kallon su ta yayi yadda suka fara haƙar abin da ta kawo yana taɓe baki. Amma kun more, za ku ci daɗi a gidanku. Kallon su yayi yadda suke ci suna faɗin yau ba zuwa shop. Ya je kawai. Sai ya zamo daga wannan lokacin daga uncle ɗin har yaran kowa bai jin kunyar ɗaukar lunch box, barin ma Saifu da yanzu a dalilin zuwa da lunch box yanzu abokan shi sun mayar ta kayan wata karya, sun mayar ta kayan wata ƙarya, kowa ka gan shi da ita a rataye. Ta nan dai Farida an samu good. Uncle kam yanzu har ya saba ya ɗau breakfast da lunch box a hannu ya shiga office, har wani alfahari yake. A nan za a haɗu in snacks ta zubo, ai ta ci ana mishi, ai ta ce ana mai tsiyar yar mutsila, don haka yakan ce ta ƙara yawan abin, akwai maciya a office. Zama da Laila kowa ya sa ta fara koyon wasu abubuwa na daga ɗabi'arta, a ciki kuwa har da wannan gwalangwazon da yanga ƙarfi da yaji. Ga kullum da snacks ɗin da za ta koya gunta da duk su masu burin girke-girke ne, don haka Zayani ce ta tadda muje. A class suke, wanda kusan watan ta guda kenan da fara zuwa makaranta. Zaune suke sun yi tagumin jiran teacher biology ya dawo, har sun gaji, period nashi ya kusa fita bai dawo ba. Duk tagumi suka zuba. Laila na bankaɗe textbook na biology ita da wata 'yar Yarbawa suna dubawa abubuwan ciki, duk da ba nasu ba ne, ita ta taho kawai da shi. Farida ta zungura da sauri tana nuna mata abu a jiki, suna kallon 'yar Yarbawa. Ga baby a cikin womb Farida wai. Diagram ɗin ta zuba wa ido tare da gyara zama. To a nan yanzu ta ina zai kutso wannan ƙaton kan nashi? Dariya 'yar Yarbawa ta yi kamin ta kai hannu kan layin ta nan man. Hararta suka yi, don haka tuni ta fara ba su bayani suna waro ido. Farida Lailan ta kallo, wacce tuni har ta fara gyara mazaunin hijab nata, Tana haɗiyar yawu jin bayani daga bakin 'yar Yarbawa dalla-dalla. Kankace me, tuni har ta tsure ta fara zufa. Kallo kawai ƙaton kan yaron take, amma a ce wai ta jikinta zai hudo ya fito. Mun shiga uku Farida. Kallo su 'yar Yarbawa ta yi ganin yadda suka yi tsuru-tsuru suna kallon juna tare da faɗin, "I see, da kun zata aman bebi ake kome." A tunzura Laila ta ce, "Kin ga malama, tafi, tafi dalla, gaba ɗaya kin tsorata mu da wani bayanin ki na ƙarya da gaskiya. Ɗau littafin ki." Baki ta taɓe tare da bar musu wajen suna jimami. Farida. Tsuru ta yi mata kamar ɓera a buta. Ni har ma na fara tsoron na ya aure wallahi Farida. Da sauri ta ce, "Ni ma fa." Shiru ta yi don shafta manta bata faɗa wa Laila uncle ba dadinta ba ne, kamar yadda ta ce mata Saifu ƙannanta ne. Hannunta ta kamo tare da fita waje suna leƙawa. In faɗa miki gaskiya? Kai Laila ta kaɗa sai ta duba gefe da gefe tukuna hankali ta ce, "An fa min aure ni." Baki sake take kallonta ba ko ƙiftawa, dariya ta sa iya ƙarfinta har da riƙe ciki, don haka da sauri ta rufe mata baki don kar wani ya ji. Kar ki faɗa don Allah, sai suna tsokana ta an bani tsoho. Dariyar Laila ta daina tare da kafe ta da ido, wai don Allah da gaske kike Farida? Tsaki ta ɗanya a taƙaice, Allah serious da aure na, amma kar ki faɗa fa. Baki ta saka jin ta rantse, to waye mijin? Ba musu ta ce, "Uncle." Cike da rashin fahimta ta ce, "Wani uncle?" Ido cikin ido ta ce, "Daɗin su Sultana man." Rai Lailan ta haɗe, malama kar ki rena min hankali, bakin ce su Saifu ƙannenki ba ne? Tsaki ta yi tare da faɗin, "Eman yaron uncle ne ai, ko kin taɓa ji na cewa uncle daddy?" Kai ta girgiza cike da yarda da maganarta, shikenan Farida, ke ma kin kusa haihuwa, Allah tun da aka miki aure. Ido ta zaro da sauri ta kaɗa tare da faɗin, a'a wallahi ba yanzu ba, sai na sake girma, haka kawai wannan ai sai na mutu in ya bullo Allah, kin ganni fa. Jinjina mata ta fara, yayi mamsin su Saif, ai dole ne ma na kai ki ƙaro kwas gun sista, wallahi yadda zaki mamaye zuciyar uncle kan ba cikawa. Dariya suka sa, a'a wani irin kwas kuma, Allah sa na girki ne. Kai Farida matsala. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku jiraye mu a zuwan shiri na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.